Ba a fara tahajjud din ba. Ai da an ga wata ake fara tahajjud, ba sai an zo goman ƙarshe ba. Shi goman ƙarshe ƙarawa ake so a yi, da tarawih da tahajjud da ƙiyamun Ramadan, duk ana fara su ne 1 ga watan Ramadan. Idan goman ƙarshe ya zo, so ake a ninka. Iza da khalal ashru qama laila wa ahya lailahu wa aiqaza ahlahu wa shadda mi'zarahu. Idan goman ƙarshe ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aiqaza ahlahu, sai ya ce kowa ya tashi a rage bacci. Wa ahya lailahu, to yanzu daren gaba ɗaya ake rayawa, maimakon a yi kaɗan sai kuma a kama sallah tun bayan isha har sai an ce an kira a salatu, saboda goma ta taho ta ƙarshe, kuma anan ake sa ran dare da ta ƙarshe, to sai ake ƙarawa. Da saboda haka so ake an yi tarawihi, kai kuma da daddare ka je ka ƙara naka kai kaɗai. Wancan a cikin jam'i aka yi tarawihi, an yi a gurguje ko an yi da sauri ko an yi an gama, to kai kuma ka koma gida ka huta, ka ci abinci, ka ɗan yi bacci, sai ka tashi ka ƙara yawan abin da za ka yi. Wannan naka ne kai kaɗai, ba tare da ka yi shi a cikin jam'i ba. To shi ake kira tahajjud. Saboda haka mayar da tahajjud cewa ba a yin sa sai a goman ƙarshe, wannan ba a san shi a musulunci ba. Amma abin da ake so, ƙarawa ake so a yi, wanda ake yin ne a ƙara. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ƙari akan raka'a 11, ko a Ramadana ko a wajen Ramadana. Kuma ka ku tambayi tsawonsu da kyansu. So in ƙarshe ƙarshe zo, ƙara yawan abin ake, hajiya, dagewa ake ƙara yi, saboda abu ya taho ƙarshe ya fi daɗi. Abu ya taho ƙarshe, ana ta takaicin Ramadana zai ƙare. Ba wai murna zaki Ramadana ya ƙare ba, ba murna za ka yi Allah Allah saura ƙiris mu fita daga wannan watan ba. A'a, baƙin ciki za ka yi Ramadana ya kusa ƙarewa. Takaici za ka yi lada ya kusa ƙarewa. Daman mu da muke samu mai aikin alheri, mai aikin ibada, mu kusanci Allah ta kusa ƙarewa. Wannan shi ya kamata mu sa zuciya a kai. To amma wannan tunda ya zama al'ada, ai tarawihi, ai tahajjudi, shine kike tambaya, to wanda daren ya kamata a fara? In dai za a fara a daren, a son ai dare 10, to kamata ya a fara daga yau, shine daren 20. Kun ga an yi 20, dama ai kwana 10 ne ko? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29. Kun ga ya kenan. Dama an ce a nemi daren a 21 ko 23 ko 25 ko 27, an fi sa ransa, ko 29, a waɗannan kwanakin ne. To ai a kwanaki 10 kana son ka tsaya 10, sai ka fara da 20 ai, tunda ai 20 shi ke fara, ok, ɗaya ko 21 ko ɗayan na saman shine za a fara daga shi. So da haka kamata ya fara, in dai kwanaki 10 ƙarshe ake so a wa tahajjud, to sai gobe za a fara. In kuma dama kana yin abinka kake son ka ƙara, to ka fara ka ƙara ma tun daga yau. Amma in iya kwanaki 10 kake so ka wato goman zai fara ne daga gobe, shine 21. 20, daga 21 ne zuwa 30 ko ɗaya zuwa 30 su ne ake cewa a neme shi a kwanaki 5: 21, 23, 25, 27, 29. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari. Kuma daren Lailatul Qadari ba wai ana ganin sa bane da ido ka ce a'a na ga Ka'aba, ko na ga gari yayi haske, ko na ga bishiya ta kwanta, ko na ji ba ban ji haushin kare ba, ko ban ji kukan kaza ba. Duk waɗannan ba su ne alamomin sa ba. Alamomin sa kawai shine zaka ji nutsuwa, zaka ji kwanciyar hankali a zuciyarka, zaka ji gari ba hayaniya sosai, kuma zaka ji farin ciki a ranka. Kuma a daren nan yana farawa daga magariba zuwa faduwar rana. So in kai sadaka a daren, ko kai sallah a daren, ko ka karatun Qur'ani, ko ka kyautata babanka, ko kai abin da za ci Allah saka ma da alheri, ko mai kankantan aikin da kai Allah ya karɓa, to zai baka na shekara 83 da wata 6. Ko sallah ce, ko karatun Qur'ani ne, ko sadaka. Shi yasa wasu zaki ga suna tana da kuɗi su ta sadaka a kwanaki 10 nan, saboda su dace sun yi sadaka. In ka bada 1000 a daren Lailatul Qadari, to Allah zai ninka maka ita kamar ka shekara 83 da wata 6 kana sadaka.
In kai sallah, haka Allah zai sa maka ita ka shekara 83 da wata 6 kana sallah. In kai karatun Qur'ani, haka Allah zai rubuta maka komai khairun min alfi shahr. Komai kai khairun min alfi shahr. Komai kai Allah ya karɓa zai sa maka shi khairun min alfi shahr. Saboda haka kan mi wasa da wannan dama. Kuma daga magariba zuwa keto ana alfijir na ketowa, dare ta kadar ya wuce. Rana na faɗuwa, dare ta kadar ya fara. Yana faruwa ne salamun hiya hatta matsala alfajr. Da alfijir ya keto ya gama, rana na faɗuwa an shiga dare ta kadari. Kaka ɗauka dare ta kadari sai tsakar dare, a'a, daga magariba yake farawa zuwa ketowa alfijir. Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda muka yi maganar lokaci lokaci.